Ifage.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A al'ummar duniya gabaki ɗaya masu bibiyar wannan shiri na Aliyu Muhammad, na kowa da kowa fatan alkhairi, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin koshin lahiya. A mai magana naku Aliyu Jari a daga Ɗan Isa Foundation, ina kowa fatan alkhairi.
Aliyu Jari, na san za mu iya cewa akwai ƙalubale a gare ku gaba ɗaya, ku Kudawa, wanda a kusan za mu iya cewa wannan shine karo na farko da aka ji kudawanku, yaran 'yan wasan ku sun fito sun ƙalubalance ku game da rauni da ko in ce sun ƙalubalanci shugabanninku game da rauni da ɗan wasan ku ya ji Zazu, wanda yake ganin cewa ba su damu da shi ba, ba su kula da shi ba. Ya kake kallon wannan ƙalubale da yaran nan, wanda za mu iya cewa kamar ba su taɓa fitowa sun muku irin wannan ca ba sai wannan karo?
To, assalamu alaikum, na sake dawowa. Aliyu Muhammad, na ji maganar ka. Na ji kuma kana magana kan abin da ke faruwa yanzu, wanda har ya kai ga 'yan dambe sun fito sun fara yin maganganu kan ɗan uwansu ya samu matsala, ba a taimakai ba a inda ya samu matsala, kuma guri ne inda ake ganin manyan supporters da hudar damben gargajiya suna zaune, musamman a gidan da abin ya faru. Gida ne na Ali Zuma, kuma kowa ya sani a nan Chairman Sport Ali Tanko, daraktan magina, yake kallon wasa. To Aliyu Muhammad, already dama irin wannan matsalolin gaskiya akwai su cikin kudu, ko da muna cikin ta can baya. Ka san mu yanzu ba mu cikin waccan ƙungiyar gaskiya. To amma akwai irin wannan matsalai wanda dan wasa zai samu damuwa ya rasa ma wanda zai tunkara da matsalar shi. Duk muna fama da irin wannan, saboda da yawa yara na zo mu da complain na abubuwan da ke faruwa da su a Abuja, musamman gidan Ali Zuma. Kan in irin wannan matsalar ta taso, suna ganin guri ne wanda za a ce kamar gidansu ne. Tunda Chairman Sport nan yake kallon wasa da sauran makarrabai waɗanda ke juya damben gargajiya a Najeriya, mafi akasari a nan suke kallon wasa. To sai kuma suna samun matsaltsalu a gidan waɗanda ba a taimakon su sakamakon wasu gidajen. To irin waɗannan matsaltsalin muna yin maganganu kansu tun muna cikin waccan tahiyya. Dan dambe in Allah ya jarabte, musamman 'yan wasannin mu, kamar shi wannan yaron da wannan abin ya faru da shi, Zazu, babban dan wasa ne. Dan a hirar shirin nan naje yana magana wai ya ji wasu na cewa ba su san amfanin shi a kudu ba. Eh, to gaskiyar lamari duk wani supporters ɗin kudu wanda ke kudu, gaskiyar lamari dole alfahari da Zazu, saboda Zazu ya faranta mu lokacin da muke buƙatar farantawa. Ko ba komi, Zazu yanzu ne ya samu matsala, mu kudawa bai kamata mu manta da abin da Zazu ya mana ba.
Haka ne. Misali, Aliyun Jari, ka ji dai abin da yaran nan suka fito suna faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan karo na farko kana ganin wannan maganganu na yara da suka fito suna yan wasan ku, wasu suna alakanta abin da rashin kunya, wasu suna alakanta abin da rashin tarbiyya, wasu suna alakanta abin da kuma eh lalle sun yi daidai. Kai a matsayinka wanne kake ganin shine daidai din?
To ni dai
Alakanta abu sun yi daidai din ko kuma dai sun yi rashin kunya ko kuma rashin tarbiyya?
Akwai abin da ni na kalli abin, Aliyu Muhammad, akwai abubuwan da da yawa a hirar da muka yi da kai wancan karan na gaya ma akwai abubuwa da yawa wanda su wa'ancan mutanen ba su gane mu ke kange su da irin wa'annan maganganun na 'yan dambe ba. Aliyu Muhammad, kakkamanta a waccan hirar da muka yi da kai na gaya ma duk irin ɗan dambe ya samu matsala ko wani taro ya tashi, kaga ƙungiyar mu ta kudu ta yi wani hoɓɓasa gurin taimakon ɗan wasa ga ajan shi ko ga wata rashin lahiya tashi. To wa'annan membobin da ake kallo 'yan tawayen nan, wallahi mafi akasari suke yin wa'annan abubuwan. Ba a ce wa'ancan ba su yi ba, amma dai ba su iya yin abin da wa'annan wa'anda suke kallo a 'yan tawayen za su yi. Ka gane Hausa ta? To duk irin wannan matsalolin ne muke bakin a wancan lokacin, wanda yanzu da ba mu gurin suke ganin amfanin mu. Kuma yana da tabbaci, ina da yaƙini, wannan wanda suke kallo a ɗan tawayen, mai gida na Alhaji Sarki Ɗan Isa ba zai iya kiran wani ɗan dambe ya sa shi je wata hira ba dan yi ma wani ɗan dambe abin arziki yana cikin matsala ya taimakai ya ce je kai hira dan ka ci ma wani mutunci ba.
Aliyu Jari, bara mu dan dawo inda na san mutane za su so su ji wannan batu. Yawanci ana ganin kamar Sarki Dan Isa, ba ma ana ganin an ce Sarki Dan Isa shine ya ba da wannan kuɗin aiki na wannan yaro.
Garanti.
Wanda ya yi wannan rauni a gidan Alzuma, kuma mai gidan wasa shi yake da haƙƙi Na ya ɗauki nauyin ɗan wasa a lokacin da aka ce ɗan wasa ya rauni. Amma Ali Zuma ya yi ko in kula, kamar yadda 'yan wasan suke faɗa. Sarki Dan Isa shine ya ba da wannan kuɗi domin a ɗauki nauyi na wannan yaro. Wasu suna ganin cewa me isa Ali Zuma bai wannan abun ba, ya bar ƙungiyar masu kallon dambe da wannan ɗawainiya?
To, na ji daɗin wannan magana da kai wa Aliyu Muhammad. A waccan hirar da muka yi da kai, in ba za ka manta ba, nema magana Ali Zuma. Na yi ma bayani kuma na irin yanayin da ni na fahimci Ali Zuma na ciki. Ali Zuman dawa ba shi ba ne yanzu. Tun daga lokacin da Ali Zuma ya samu matsala, wannan matsalar da aka samu gidan Ali Zuma wadda ta yi sanadiyar har shi aka yi bayan hitowayya. Tun daga wannan lokacin na gaya ma Ali Zuma shi kanshi in waccan ƙungiya tana da amfani, wallahi shi kanshi yana da buƙata a taimakai yanzu. Ka gane Hausa ta? Kai ɗan jarida ne, kana kallon irin bidiyoyin da ke hitowa na gidan Ali Zuma. Duka ko ran Lahadin nan in za ka kalli gidan Ali Zuma, za ka ga 'yan tsirarin mutane ne ke shiga. Kuma shi Ali Zuman nan ba wata sana'a yake yi ba personal. Iya wannan sana'ar da yake a gidan damben shi ita ce yake ci yake sha, har ya taimaki wani wanda ya samu matsala ko kuma ya taimaki wani ɗan wasa. Gaskiya yana yi Ali Zuma. To an kawo datsin da Ali Zuma bai da abin da zai yi ne. Ka gane? Tunda ai baka taba jin wani ɗan dambe ya fito gidan Ali Zuma ya samu matsala ba ya ce ba a taimakai ba, in ba wannan karan ba. Ni gaskiya zan ma Ali Zuma uzuri, zan mai kuma adalci. Saboda tsakanin da Allah, Ali Zuma shi kanshi yanzu, Aliyu Muhammad, a wannan iskan bai kaɗa, wallahi yana buƙatar taimako.
Wasu suna kallon wannan rikici na Sarki Dan Isa da haɗaɗɗiyar ƙungiya rikici ne wanda kusan za mu iya cewa wasu suna kallon Sarki Dan Isa ya zo wannan, ya kawo wannan rikici ne domin ya raba kudu. Wasu kuma suna kallon a'a, ya ɗauke wa ma ƙungiyoyin wani nauyi ne wanda ana ganin kamar su yanzu nauyin ya abin da ya kamata su yi ne shi yanzu ya zo yana yi. Ya kake kallon wannan batu na wasu mutane suke ganin cewa shi Sarki Dan Isa ya zo ya raba kudu ne?
Wallahi Aliyu Muhammad, wa'annan wa'anda ke kallon Sarki Dan Isa ya taho ya raba kudu ne, ba su san ma inda aka sa gaba ba ne. Ka gane Hausa ta? Inda sarki ya taho ne dan ya yaƙi kudu ko kuma ya raba kudu biyu, wallahi da yanzu an shahe wa'ancan mutanen, kamar yadda na gaya ma ga wancan hirar tamu, da ba mai motsi. Ka gane Hausa ta? Saboda ai shi dan dambe abu uku yake buƙata ga hudar shi. Ka gane Hausa ta? Kulawa ga ɗan dambe a matsayinka na wanda ke kiran kanka shugabanya, ko ba za ka yi mai abu ba, ka jajirce gurin neman ma ɗan dambe haƙƙin shi. Ka gane Hausa ta? Kuma ka kawo abin da za ka taimaki rayuwar shi, san abin da yake yi fa sana'a ce, don ya tsaya making ɗin abin da ya kamace shi ga rayuwa. Kamar irin wannan abin ai ya zama darasi ga 'yan damben. Na ji daɗi a wa'ancan hirarrakin da aka yi da 'yan dambe da suka fito da kansu, mu dai ban fito mun faɗi ba, na wasu daga cikin wa'ancan mutane wanda suka ki taimakon Zazu da ya samu wannan problem ɗin, su ne ke ƙoƙarin raba mu da su da ake makallan 'yan tawaye. Kuma ni na tabbacin wallahi Aliyu Muhammad, baka bi na bashi rantsuwa, ni dai ban taɓa kiran wani ɗan dambe dan za a yi taro ga wancan ƙungiyar bayan ce kai ya ji. Kuma ina da tabbaci na Sarki Dan Isa, wallahi bai iya hana wani ɗan dambe zuwa gurin taron su. Kuma sarki shi ina so ka gane bai rikici da kowa, kuma sarki ba shugabanci ya taho nema ba. Ka gane Hausa ta? Inda shugabanci sarki ya taho nema, wallahi duk matakin da sarki yake so ya kai ga wannan hudda, wallahi ya kai shi, Aliyu Muhammad, saboda ai mai irin zuciyar sarki ake so.
Bari mu tafi, lokaci na hararar mu, lokaci namu dan takaitacce ne. Bari mu tafi kai tsaye ga wannan kuɗi da Sarki Dan Isa ya tura. Sarki Dan Isa ya tura kuɗi naira 300,000 kamar yadda ya faɗa domin a yi wa Zazu aiki.
Wannan gaskiya.
An wa Zazu aiki. Zuwa yanzu wani hali Zazu yake ciki?
Wallahi Zazu, alhamdulillahi, Zazu na cikin koshin lahiya kuma yana samun sauƙi. Kuma insha Allah nan da wani ɗan lokaci Zazu zai dawo, zai kuma ci gaba da abin da yake baya ko ya linka bi jaye Rasulullah.
An ga 'yan dambanan da yawa sun fito suna magana akan Sarki Dan Isa, su suna tare Sarki Dan Isa, suna tare Sarki Dan Isa. Kana ganin wannan matsala da ta barko a ɓangaren kudu ba za ta zama muku matsala nan gaba, ko an so a shawo kan matsalar ta gagara ba, saboda 'yan damban ma ana ganin kamar kun raba su?
Aliyu Muhammad, ka gane mu ba mu rikici da kowa. Su suke kiɗin su, suke rawar su. Yanzu kaga bidiyon da sarki ya hito ya ce zai raba kudu. Eh, ka ji bidiyon da sarki ya hito ya kawo ta doka wadda in ɗan dambe bai bi ta ba, shi ba zai taimaka ba. Ka.
Kaga bidiyo ko kaga wani littafi kamar irin littafin da na ga an kawo mana dokokin da aka sa. A wannan littafin da aka kawo ma, Aliyu Muhammad, ni ban ga inda aka kawo za a taimaki dan dambe ba, kurin hukuncin da za a yi da ji. Aliyu Muhammad, kuma yaran da yanzu sun fahimci inda aka sa gaba. Su 'yan dambe da gaji suna hituwa suna magana, sun fahimci sarki, sun fahimci sarki ta ya taimake su. Shi ba shugabanci yake nema ba, me zai da shugabanci a ɓangaren dambe? Waɗanda suke jin su shugabannin ne, su yi ƙoƙari su riƙa yin abin da Sarki Dan Isa ke yi. Sarki bai cin mutuncin ɗan dambe, bai wulaƙanta ɗan dambe, sarki bai hana ka kaje gurin wani. Kuma duk yadda kake da sarki baka tare mai faɗa.
Ana ganin kamar wannan abun kun ɗauko dala babu gammo ne, domin wannan ɓangare na ɓangaren Alhaji Tanko kamar ɓangare ne wanda yake ƙungiyar ce gaba ɗaya suka haɗu, wato gamayya kenan, sun haɗa kudu, arewa, gurmaɗa. Ku kuma ana ganin kamar wasu tsirarun mutane ne suke tare da ku, kamar yadda wasu suke kallo. Kana ganin za ku iya wannan faɗan ku? Kamar ana ganin kamar faɗa ne kuka ɗauko wanda ba za ku iya kai shi ƙarshe ba.
To ai mu wannan tsirarin mutanen da ake kallo, wallahi su ne damben gargajiya a Najeriya. Saboda masu zuciya ne muke tare da su ai. Duk wanda ka gani cikin tahiyyar mu mai zuciya ne, kuma mai yi dan Allah, wanda zai ba dan dambe ne dan Allah. Ka gane? Mu a tahiyar da ake kallo ta 'yan tsirarin. Aliyu Muhammad, wannan tahiyar da ake kallo ta 'yan tsiraru, wa'ancan da ke ragan da ke hauragiya, har yanzu mu wannan ƙungiyar tamu ba mu maida masu martani ba. Su ke kiɗin su, su ke rawar su.
Ana ganin kamar su ne ba su mai da muku martani ba har yanzu.
A ayo martani, mu ai abin da muka hudi akwai abin da muka canza daga abin da muka hudi.
Yanzu ka duba maganar da zazu yaran nan suka fito suna magana akan ƙungiyar nan, har yanzu babu wani daga cikin ƙungiyar da ya fito ya ce uffan akan batutuwan yaran nan.
To ai ba
Ana ganin wannan ba kamar suna ganin su manya ba ne, bai ma kamata a ce sun fito sun yi magana.
Ai ba wannan ke gaban su ba. Aliyu Muhammad, ba wannan ke gaban sa ba. Ai nan aiki aka yi na Allah, an taimaki dan wasa. Abu ne wanda suka kasa yi aka yi. Yaro ne kamar ni in ce ma kakka je guri, in kira ka ka zo inda nake. Allah ya jarabce ka ya kawo ma jarabta, ko mai gidan dambe bai taimake ka ba, ni zan taimake ka tunda ni na kawo ka garin. To ban ma ba, kuma yaro ya hito ya gaya ma duniya ba kai mai ba, to me za ka hito ka gaya ma duniya? Eh, akwai abin da na gaya ma ga wancan hirar da muka yi, Aliyu Muhammad, wanda na ce masu gidajen dambe hankalinsu ya dawo jikinsu. Su suke da 'yan wasa, suke da 'yan wasa. Yanzu duk wanda zai kuka ga wannan matsalar da ta sami Zazu, duk wanda zai yi wani kuka ya wata magana, duk in ya ɗauko ya raya ya juya kan Ali Zuma zai mai da abin.
Bara mu tafi ga wani batu wanda shi ma na san da yawa mutane suna kokawa, sannan mutane suna maganganu a kansa. Shine na san kila Sarki Dan Isa ya san da wannan batu, kila kuma bai san da wannan batu ba. Shine batu na foundation ɗinku. Wasu suna ganin kun ce ku yanzu kuna so ku haɗa kan gidajen dambe ne.
Gaskiya ne wannan.
To ana ganin kamar ɓangare ɗaya kuka ɗauka shine jihar Kano. Me yasa ba ku buɗe abin kun mai da shi ko ina? Yanzu misali in za ku yi taro yau ku je can, yau in za ku a ce kun mai da abin kamar a jihar Kano kawai kuke taron ku.
Kakka manta da hirar da ne da kai ta gayyata. Na gaya ma dalilin da ya sa muka mai da taron mu na jihar Kano. Bayan mun yi shi January muka ƙara komawa a Kano. Mai gidan damben jihar Kano memban mu ne, Mamman Bashar Ɗanliti. Ya nemi a koma jihar Kano saboda yana so ya taimaki foundation, saboda ya fahimci foundation ɗin nan irin shi yake nema, kuma tahiyar da yake so ce ta taho.
Me yasa ba ku je wasu gidajen damben ba, domin su ma kila ku tallata musu, kila su zama sun taimaki wannan foundation?
Za mu je. Za mu za mu je.
Taimako kuna buƙatar taimako ne.
Ina ma wani albishir yanzu, Aliyu Muhammad, ko kuma ina gaya ma duniya gabaki ɗaya. Za mu taho kamar yadda na gaya ma a waccan hirar da muka yi. Akwai group na ƙungiyar Kudawa ƙarama wadda Sarki Ɗan Isa ya bayani sadaukai hira za a buɗe. Ni na buɗe ƙungiyar, na gaya ma rijistar ta kurin muke jira. To ita ma ta zama ready, komi yayi, kuma ina gayyatar mutane ne.
Kalli yan kallo.
Ina gayyatar jama'a waɗanda ke magana ba mu zuwa kowane Waɗanda ke magana ba mu zuwa kowane gidan dambe, gidan damben Kano.
ɗan da baya kaɗan.
To wancan ga dalili, memban mu ne Ɗan Liti, yana so mu dawo gidan shi ne don ya taimaki foundation. Wancan hidima ce ta foundation, kaga yana da alfarmar da za a koma a tun da memba ne, kuma ya nuna taimakon foundation yake so yi, kuma ya taimaki foundation, ya ba foundation gudunmawa mai ƙarfi.
Yanzu abu na ƙarshe, Aliyu Jari, shine akwai rana da za ta zo wanda ake tunanin kuke tunanin za ku zo ku haɗe da waɗannan ɓangaren da ake ganin yanzu kun zama abokan, sun zama abokan kamar dafin ku?
Ta yaya za mu haɗu da su?
Ka taba ganin inda gaskiya da ƙarya ta haɗu guri guda?
Eh, su waye ƙaryar?
Ha, su waye? Waye ke aikin ƙarya a zahiri? Waye ke hitowa?
A yanzu kai zaka faɗa, ni ba san su waye suke aikin.
To ai ni ma kai yanzu in ka ce baka san su ba, ni ta ya zan gaya masu? Tunda kai ke hira da su.
A ta yanzu kai ka faɗa, yanzu kai zaka ce.
A'a, Akwai su kenan. Ai ni bakin ka ma nake jin wasu abubuwan. Ka gane Hausa ta? Ni ba wuro ni na san Aliyu Jare bai da abokin rikici. Sarki Dan Isa bai da abokin rikici. Amma akwai waɗanda ke rikici da su, waɗanda sun kasa hitowa a gaba da gaba da su. Ka gane?
Yanzu Me zaka kulle min da shi?
To abin da nake kullewa da shi, Aliyu Muhammad.
Da baya kaɗan.
Aliyu Muhammad, za mu zo Abuja. Za mu zo Abuja. In ma wani ke turo waɗanda ke ɓare-ɓare cikin group group na dambe inda muke hitowa muna sabunta zumunci. To ina gaya ma wannan mutanen za mu zo Abuja. Kuma gidan Ali Zaman nan za mu zo, abinda suka kasa yi ma Ali Zuma, in Allah ya yarda mu za mu zo mu yi mai shi.
Nan da yaushe?
Nan da zuwa wani ɗan lokaci ba wani mai yawa ba insha Allah. Saboda Ali Zuma na gaya ma yana buƙatar taimako yanzu. Ka gane, jama'ar duniya in ba su fahimci waye Ali Zuma ba, su dubiya da baya su ɗan kalli abubuwan da Ali Zuma ya yi baya da irin gudunmuwar da ya ba kuɗaɗɗen damben gargajiya. Wallahi Ali Zuma bai da shi yanzu. Ni dai abin da na fahimta kenan. Sannan mutanen Abuja su shirya. Su shirya. Dan Isa zai dara Abuja da shi da mutanen shi, insha Allah za mu yi taro a gidan Ali Zuma nan da zuwa wani ɗan lokaci ba mai daɗewa ba insha Allah.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Aliyu Jari a wannan shiri namu na mu tattauna. Kamar yadda muke gaya muku, shiri ne wanda kan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani, kuma shiri ne wanda yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya.
Sannan akwai saƙon da nake so in isas.
Cikin minti 1.
Insha Allah akwai saƙon da nake so in isas ga mutane 'yan propaganda wanda ke hitowa su yi ikirari ko kuma su zo su yi ma wasu manya rashin kunya a cikin group don neman suna ko wani abu. To yana da kyau duk wanda zai hito ya magana cikin group, ga hanya taka mutum ko ya ma mutum wulakanci, ya fara sanin waye shi. Saboda akwai wani wanda ya wata farfaganda daga shekaran jiya zuwa yau. Allah kaɗai ya san wayoyin da muka ansa na mu taimaka ma ba wanda ya ma abin rashin haƙuri. Ka hito sanadiyyar mutanen da mu ba rikici muke da su, wallahi ba mu haɗa da Sale Tanko. In faɗa muke yi da su, Aliyu Muhammad, mu gaba da gaba za mu ce mu yi da su. Yanzu mu ba haƙƙin muke hannunsa ba na gidan kuda.
Wani haƙi?
Haƙƙi namu na gidan kuda, kuɗaɗen mu da muka zuba.
To nan ba ka riga ka bayar ba?
Na bawa.
Ka ba riga ka ba da lokacin kana ƙungiya.
Na bawa.
Yanzu ka so a dama da shi ne?
Ni ce man aka in taho a taimakan.
To yanzu ba a taimake ka ba?
Yi wa ya taimakan? Ni tunda nake ga sunan suna kallo gidan kuda, naira ɗaya wanda ya taɓa bani wai da sunan ƙungiya.
Yanzu kuɗin kana son aka dawo maka da su za ka karɓa?
Ba nawa ba ne. A bani su in ba wanda nake da ra'ayin ba mana. Ga foundation nan, ko foundation na zuba shi za a taimaki wasu. Ba wai inda za mu ta aje kuɗi ba, ba su da wani amfani. Mun hito mun yi wata magana. To wa'ancan wa'anda ke ɓare-ɓare ba su san inda aka sa gaba ba. Kuma ba su san mutanen da suke mu'amala da su ba. To a riƙa kula. A sa kula saboda irin haka.
To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu na tsayawa tsaf ku naɗe rigar ku ku kalli wannan tashoshi namu, musamman tashar mu ta Matatar Gaskiya a YouTube, Damben Mazaje TV a YouTube. Ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun irin wannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasanni na dambe da muke kawo muku. Haka idan kuka tsallaka tashar mu ta Facebook, haka za ku same mu a tashar Matatar Gaskiya da DTV Hausa domin yi mana sharing da kuma following domin samun irin wannan ƙayatattun shirye-shirye. Haka idan kuka tsallaka tashar mu ta TikTok da kuma Instagram da X, wato Twitter kenan, shi ma Matatar Gaskiya, ku yi mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan.
Dan adu mai waje haini na kan da cuji mai shan ruwa. Kwatarnin kura ka zama babban kare abin sa rani. Uwi ko.